Kasancewa da ku a cikin sabon shirin rahotannin Almizan TV wanda ni Hannatu Yusuf Suleiman zan gabatar a yau. Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation Sayyida Aisha Tahfizul Qur'an wal Ulumul Islamiyya da ke Yola, jihar Adamawa sun gabatar da Maulidi da haddar Alƙur'ani, in ji wakilin Auwal Sabati Yola.
An soma gabatar da taron Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne da karatun Alƙur'ani mai girma daga yara maza da mata ɗaliban ajujuwa daban-daban, kama daga aji 1 zuwa aji 6. Har wala yau maulidin ya ƙunshi yaye ɗalibai da suka haddace Alƙur'ani mai girma, inda ɗan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wato Sheikh Tijjani Dahiru Usman Bauchi, ya jagoranci karatun. A gefe guda, taron maulidin ya samu halartar manyan-manyan baƙi kamar Sheikh Tijjani Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Safiyanu Imam, Chief Imam Jimeta, Alhaji Bashiru Suleiman Ribado. Daga nan aka saurari jawabin godiya daga bakin Alhaji Bashir Suleiman Ribado. Daga ƙarshe Sheikh Tijjani Dahiru Usman Bauchi ya rufe taron da addu'a. Ƙarshen rahoton kenan, ni Awwal Isa Sabati Yola, Almizan TV, daga jihar Adamawa a tarayyar Najeriya.
A ranar Alhamis ɗin nan ne 'yan uwa mata na Zainabiyyun Jaishi Sayyid Ahmad Zakzaky na garin Gusau suka gabatar da Maulidin Sayyida Zainabul Kubra, 'yar Imam Ali da Sayyida Zahra salamullahi alaiha, jikar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sista Karima Kabir Gusau ta gabatar da takaitaccen jawabi akan gwagwarmayar Sayyida Zainab alaiha salam, sannan 'yan uwa mata na Zainabiyun suka gabatar da display gwaji na slogan ɗin waƙar Sayyida Zainab alaiha salam. Daga bisani Sista Suhaila Nura ta gabatar da babbar baƙuwa mai jawabi. Sista Fatima Batul Hamid Ɗanlami daga Zaria ita ce baƙuwa mai jawabi, kuma ta gabatar da shamilin jawabi kan rayuwar Sayyida Zainab da gwagwarmayar da ta yi a rayuwarta. Sannan a ƙarshen jawabinta ta yi kira ga 'yan uwa mata cewa lallai mu sisters, musamman 'yan Zainabiyun, ya kamata mu yi koyi da rayuwar Sayyida Zainabul Kubra alaiha salam ta fuskacin haƙuri, juriya, zamantakewa, ibada da jajircewa, in ji ta. Bayan jawabinta sai aka gabatar da Malam Shu'aibu S. Kaya, wakilin 'yan uwa na garin Gusau, ya yi ta'aliki akan jawabin da aka gabatar, sannan mawaƙan Ittihadu suka ƙawata wajen da sabuwar ƙasidar Sayyida Zainab da suka tanada. Daga ƙarshe an sake gayyato Malam Shu'aibu S. Kaya da Malam Najibullah Yusuf suka yanka kek ɗin maulidin da aka tanada, sannan daga bisani aka riƙa kiran wasu ɗaiɗaikun 'yan uwa maza da mata suna yankawa ɗaya bayan ɗaya. Sannan Malam Najibullah ya yi addu'ar rufewa, aka sallami kowa. An dai fara wannan maulidi lafiya kuma an ƙare lafiya cikin nasara. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Sabi'u Gusau daga Gusau, jihar Zamfara a arewacin Najeriya.
'Yan uwa almajiran Sheikh Zakzaky Hafizahullah na Gusau sun bi sahun sauran 'yan uwa wajen muzaharar Free Zakzaky a ranar Juma'a.
An dai fara muzaharar ne daga makarantar Fudiya Islamiyya da ke unguwar Dallatu, sai aka hau titin zuwa babbar kasuwa, aka juya aka hau titin 'yan kayan miya da ke ƙofar kudu har zuwa ƙarshen sa. Sannan aka sake juyawa aka hau titin gidan rediyon jihar Zamfara har zuwa ofishin One Time. Sai aka hau babban titin zuwa Zaria da ke kan hanyar Sani Abacha zuwa shataletalen masallacin Idi. Aka zagayo aka sake dawowa Fudiya aka rufe. Malam Shu'aibu S. Kaya, wakilin 'yan uwa na Gusau, shi ya gabatar da jawabin rufewa. A cikin jawabin nasa ya ce tsawon shekara 5 an shiga ta shida gwamnatin Buhari tana tsare da jagoranmu kuma babu wani dalili. To su dama suna so ne mu tada hankali, kuma sun tsare malam ne wai suna jira ya mutu. To alhamdulillah, Allah ta'ala yana tare da maulanmu, kuma da izinin Allah abin da ba su so na tabbatar addini a wannan ƙasa sai ya tabbata, kuma El-Zakzaky ne zai yi wannan aiki. Mu dai abin da muke roƙo shine Allah ya sa da mu za a yi. Malam ya ja hankalin al'umma da lurar da su akan mulkin zalunci da sakaci da gwamnatin ƙasar nan take yi wa al'umma. Ya ce abin da ke faruwa a ƙasar nan ai ya kamata masu mulki su mai da himma wajen hidima ga waɗanda ake sacewa kullum. Kullum a Zamfara sai an ɗauke mutane, kuma kullum sai an nemi miliyoyin kuɗi ga waɗanda ba su da shi. Kuma duk gwamnati ta share ta yi biris, amma mu suna da lokacin gwada ƙarfin makamai a kanmu, in ji Malam Shu'aibu S. Kaya.
Daga ƙarshe Malam Najibullah Yusuf ya gabatar da addu'ar rufewa, sannan aka sallami kowa. An dai fara lafiya kuma an ƙare lafiya. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Sabi'u Gusau, Almizan TV daga Gusau, jihar Zamfara, Arewa maso yamma a tarayyar Najeriya.
Haka ma 'yan uwa musulmai sun gudanar da irin wannan muzahara a Azare ta jihar Bauchi, inji Ibrahim Idris Ibrahim.
Bayan kammala sallar Juma'a ne 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky da ke garin na Azare suka hau sahu domin gudanar da muzaharar Free Zakzaky a cikin garin. Muzaharar da ta tunkari unguwar Tsakuwa ta bi ta shataletalen gidan yari, inda ta mirgino ta tsakiyar kasuwa, sannan ta bi ta Sardauna Road, ta samu halartar 'yan uwa maza da mata, yara da manya daga ciki da kuma wajen na garin Azare. Na'ibin wakilin 'yan uwa na garin, Dr. Nuruddin Ahmad, shi ne ya jagoranci muzaharar, kana daga bisani kuma ya yi jawabin rufewa. A yayin jawabin nasa, Dakta ya ce, muna kira ga wannan gwamnati azzaluma cewa wajibi ne ta mutunta dokar ƙasarta, sannan kuma wajibi ne ta mutunta dokar kotu, ta sake mana malaminmu ya je ya nema wa kansa magani shi da iyalinsa. Dakta ya ƙara da cewa wannan muna faɗa, sannan ba rarrashin gwamnati muke ba, ba kuma fa roƙonta muke yi ba. Mun ce dole ne gwamnatin ƙasar nan ta saki Sheikh Zakzaky, ko ta ƙi ko ta so, dole ta saki malamin. Da ƙarshe dakta ya yi addu'a ga Allama da fatan Ubangiji ya bashi lafiya ya kuma kare shi. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Idris Asfaja, Almizan TV daga garin Azare.
A Kaduna garin gwamna ma ba a bar 'yan uwa almajiran Sheikh Zakzaky Hafizahullah wajen wannan muzaharar ba, inji wakilinmu Musa Suleiman Bala.
An ci gaba da muzaharar neman sakin Sheikh Zakzaky a garin Kaduna. A Juma'a ɗin nan ma 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky na garin Kaduna suka gudanar da muzahara. An fara muzaharar ne daga Gombe Road da ke Kasuwan Gari Kaduna, inda aka bi da muzaharar ta Kano Road har zuwa wajen da aka rufe. Masu muzaharar na ɗauke da kwalaye masu bayyana irin zaluncin da gwamnatin Buhari ke yi wa Sheikh Zakzaky. A wannan karon ma an fara muzaharar lafiya an kuma tashi lafiya, saboda jami'an tsaro ba su leƙa wajen muzaharar ba. Ƙarshen rahoton kenan, Musa Suleiman Bala, Almizan TV a Kaduna.
Su ma 'yan uwa musulmai na Kano sun bi wannan muzaharar ta neman sakin Sheikh Zakzaky da gwamnatin Buhari ke tsare da shi shekaru 5 ba da wani dalili ba. Jafar Mustapha Sare na da ƙarin bayani.
Allah ya sawa defender. Allah ya sawa defender.
An fara muzaharar ne daga Gwammaja gidan Malam Aminu Kano, aka miƙo titin Gwammaja har zuwa ƙofar Mazugal. Aka yanka aka bi ta jikin ofishin 'yan sanda na Anti-Daba ta kusa da gidan Hajiya Mariya, inda aka sauke ta a masallacin jikin gidan Hajiya Mariya da ke unguwar Ƙoƙi. Harisawa ne kan gaba riƙe da manyan hotunan Sheikh Zakzaky suna taka kwalta suna kiran gwamnati ta saki Sheikh Zakzaky. Su ma sauran 'yan uwa na riƙe da hotunan Sheikh Zakzaky da Umma Zina, suna tafe suna kiran gwamnati ta saki Sheikh Zakzaky da mai ɗakinsa Malama Zina. Sheikh Usman Abul Bashir shi ne ya yi jawabin rufewa. Ya fara jawabinsa ne da gargaɗin al'umma a kan zuba ido da ta yi ana ta zaluntar Sheikh Zakzaky. Sheikh Usman ya ce wannan zuba idon da al'umma ta yi shi ne ana ta zaluntar Sheikh Zakzaky shi ne ya jawo bala'o'in da al'ummar Najeriya suke ciki a yanzu. A ƙarshe ya yi kira da su farka su taimaki Sheikh Zakzaky. Bayan kammala jawabin Sheikh Usman Abul Bashir, Alhaji Kabir Mai Fata ya rufe da addu'a. Ƙarshen rahoton kenan. Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV daga Kano a tarayyar Nijeriya.
Da wannan rahoton shirin na wannan lokaci ya zo ƙarshe, a madadin kowa da kowa, ni Hannatu Yusuf Suleiman ke cewa sai wani makon.